Dole ta bamu na dare. Zan je na in tsaya mata. Ummi ta dube shi. Anti Bishira fa, ka bata nata ne? Ya yi mata banza. Ta duba leda ta ga guda ɗaya, ga kuma wadda ya ciro mata. In kai ma Anti Bishira? Ya daka mata tsawa tare da hararta. Ke, ban aike ki ba. Ta tsaya tana kallon shi. Me ruwanki da matata? Kin fi ni sanin me ya kamata na yi kenan? Ya ja dogon tsaki tare da janyo jakar da ta ɗora mishi akan gado. Jikin Ummi ya yi sanyi, ta tuna da maganar da Umma a cikin nasihar da ta mata. Kada ki zama daga cikin matan da suke ɓata wa mazajensu rai. Hakan yana sawa miji ya tsani matarsa. Ki yi taka tsantsan, kin san halin Abba yana da saurin fushi. Da sauri Ummi ta silalo daga kujera, don Allah ka yi haƙuri ya Abba. Ban san za ka ji haushi ba. Ya dube ta fuska ɗaure, hawaye ya gani sun cika idonta. Ya ce kada ki sake hawayen nan su zubo. Yatsunta ta danna idanunta da shi. Ki zauna ki ɗauki abincin ki ki ci. Ta zauna ta riƙe abincin ta kasa ci, ya kalle ta suka haɗa ido cikin ido. Ta riga shi magana, ka yi haƙuri yaya Abba. Tausayinta ya kama shi amma sai ya dake. Ba na son ki sake magana akan abin da ya shafi matata, kin ji ko? Da sauri ta ce ba zan ƙara ba. Ya yi ɗan murmushi, ci abincin. Wata irin ajiyar zuciya da har ya kalle ta da ido ya tambaye ta lafiya, da baki ta furta lafiya. Ya ce ci abincinki. Ummi ta ɗauki abinci tana ci jefi-jefi tana kallon shi. Shi kuma yana ta ƙoƙarin kunna laptop don ya mantar da ita. Ya ce kin san menene wannan? Ta ce a'a. Ya ce kwamfuta ce. A gurin aikin mu aka raba mana. Ummi ta ce kyauta? Ya ce a'a, za a rinƙa cirewa a cikin albashinmu. Matso ki gani. Ta ɗan matsa inda za ta iya kallowa, ya kunna yana nuna mata abubuwa. Ya ce ai na san ki za ki iya sarrafa ta. Ta ce wai ba zan iya ba yaya Abba. Ya ce ni ma sai na shiga makaranta, akwai ta nan cikin gari, zan shiga na yi diploma. Salish shi tuni ya yi. Ummi ta ce amma gashin yanzu ma kana sarrafa ta? Ya ce ina ɗan hawa ta ofis ɗin mu ai. Ta ce ta yi kyau, Allah ya sa albarka. Ya ce amin. Ya kashe komai ya ɗauki take away ɗin yana ci sannan ya ce bari in fita. Ta dube shi, ita kam ba ta son ya fita. Don Umma ta ce mata ta zama mai tsare mijinta daga zaman majalisa ko yawo, in dai ba makaranta yake zuwa ba. Ya ma za ta yi ta hana shi fita, ta tambayi kanta. Ta dube shi cikin tausasa murya. Ya Abba, haka za ka fita baka yi wanka ba? Ta miƙe, ga ruwan na ɗiba, bari in kai maka. Shi ma ya miƙe, sai an jima zan yi Ummi. Yanzu shago nake son zuwa. Akwai wasu ɗinkuna da za a amsa yau, ina son in ga ko yaran sun gama. Sannan ina son in yanka wasu ɗinkunan ciki har da naki. Ko da yake sai na gwada ki ma tukunna. Ta ce to ka ɗan huta mana, yanzu fa ka dawo. Ya gane ba ta son ya fita ne, don haka ya ce kada ki damu. Daga shago ba inda zai. Har bakin ƙofa ta rako shi ta riƙe labule, to sai ka dawo. Ya ce to. Yanzu ma bai kalli inda Bishira take ba yayi waje. Da tsaki ta raka shi tare da cewa girma dai ya faɗi warwas. Murmushi yayi mai sauti ya fice abin shi. Ita kuwa ta hau zantuka, kin yi bibiya aura maka miji sannan a nuna maka an fi son shi. Yarinya lokaci na baki. Ummi dai sai ta karo ƙofar ta. Ko da dare abinci daidai cikin da Bishira ta yi ta ci ta ba 'yarta. Shi ko Abba bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Bayan ya je sun sha dirama da Umma. Ta ce ita fa bata yi abinci da su ba. Ya ce Umma gaskiya to ki bamu na babanmu. Ta yi dariya. Ka san abin da kake faɗa kuwa? In ba ku abincin mijina? Ai kuwa ba kwa ci ba. Tsohuwa ta ce kai ina matarka, ita ba za ta dafa ba? Ko dan tsoronta kake ji ko? Abba ya ce i ba za ta dafa ba, ina ruwanki? Ke tsohuwa kin cika sa ido. Ta ce na sa ɗin. Ai gaskiya ne, kowa ya san uwar gida ke yin girki har sati guda. Abba ya ce to mu tsarinmu ba haka ba ne. Ta kwashe da dariya, ba wani tsarin ku ba haka ba ne, ƙila ma ƙin yin girkin ta yi. Ya ce oho dai ba za ki ji ba dai. Ta ce je ka in ta yi tsami ma ji. Ummi da ke sheƙa dariya ta ce Abba na zo ka ɗauka gashi nan. Ya ce yauwa Umma na mun gode. Ta ce Abba baka shiga gidan nan ne? Ya ce wai gurin Umman Bashir? Ta ce i. Ya ce ina zuwa mana. Ta ce to don Allah ka dinga shiga. Nan ya yi musu sallama ya tafi. Lokacin da ya shigo gidan dinɗim sai da ya tada inji, a ran shi cewa yake yi lallai mata da kishi. Ji matar da ko da rana tada inji take yi, amma yanzu dan kada wata ta ga haske ko ta ji iskar fanka shine take tadawa. Ya ajiye kular ƙofar ɗakin Ummi ya leƙa ɗakin Bishira tana kwance kan gado. Ita fa ba ta jin cewa za ta iya zama da kishiya. Dole cikin biyu ai ɗaya, ko ta tada ballin da zai sake ta ko kuma ta nemi duk wata hanya da za ta kori wannan 'yar iskar yarinyar.
Ya shiga ɗakin Muhibba da ke ta wasa a kan gadon da baya zaton tun da aka kafa shi ta sake kakkaɓe shi. Ya ce, "Hibba." Yarinyar ta waiwayo cikin murna ta nufo ubanta da ɗan gwarancinta. Bishira ta sa hannu ta suri ‘yarta. Ya ce, "Bishira, duk wannan abin da kike yi fa ba shi ne mafita a gare ki ba. Ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki kama girmanki, yarinyar nan za ta bi ki. Amma in kin zaɓi akasin haka, ke ce za ki kwana a ciki." Kai malam, ba fa wata sauran magana fa, na san komai. Ni yanzu saki kurum na fi muradi. Ya ce, "Sakin lafiya? Ni yanzu ma na soma son ki." Ta ɗaga mishi hannu tare da ɗaga murya. Ni kuma na daina son ka, ƙarya ne ma ka ce kana so na kuma kana son waccan banzar. Dole a cikin mu akwai wadda ka fi so. Abba ya ce, "To ai ke ce, ke na fi so, kuma ita ma ta san haka." Kalmar tashi ta ɗan sanyaya mata zuciya, don haka bata sake magana ba. Ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ta ce, "Don Allah ni dai ka fita kawai." Ya ce, "To na fita." Ummi lokacin tana canza kaya zuwa riga da zani na leshi, sosai ta yi kwalliyar tamkar ka sure ta ka ruga don kyau. Fuskar ta sake ta tari abbanta da sannu da zuwa. Ita ce ta sa musu abinci kowa da plate ɗin shi, amma sai ya aje nashi ya ce su ci nata. Dama ta so yin hakan amma tana tsoron kada ya gwasale ta. Sai da suka yi dam sannan ya ce bari ya yi wanka. Ta tashi ta kai masa ruwan wanka ta dawo. Kafin ya fito ta sake gyara ko'ina. Jallabiya mai gajeren hannu ya saka marar nauyi, ya wadata jikin shi da turaruka, tana kallon shi cikin sha'awa. Ta so taimaka mishi tun a wurin, amma tana tsoron kada ya ga zaƙewarta, don haka ta share tare da cewa da sannu za a zo gurin. Ya sake cewa zai koma shago. Ta ce, "Haba yaya Abba, yanzu kuma?" Ya ɗauko tef ɗin shi na gwada mutane, "Zo in gwada ki, har da kayanki zan yanka yanzun. Yaran nan 'yan shiririta ne, ba don na je ɗazun ba da sun sa ni na saɓa alƙawari. Ɗinkunan su kawai suke ta yi suka ajiye wanda na ba su." Ummi ta ɓata fuska, ya tausasa murya, "Come on, zo in gwada ki. Ba zan jima ba, kin ji ko?" Ta tashi ta je gaban shi ta tsaya, sai dai mamakin ta duk ɗinkunan da ya Abba ya sha yi mata a baya bai taɓa gwada ta ba sai yanzu. Ko ya manta yadda yake mata ne? Tsawon siket ɗinta ya soma gwadawa, tana tunani sai ta ji ratsawar ɗan yatsansa tare da tef ɗin a kwankwasonta. Duk da cewa da riga a jikinta, sai da hakan ya sa ta ji wani yanayi a jikinta, har ma ta kalle shi. Haka nan ya auna hips ɗinta da ƙirjinta, shi kanshi ya shiga wani yanayi a lokacin. Haka nan ya koma shagon cike da kewarta. Kayan bacci ta saka ta kwanta, tana da yaƙinin ba zai mata komai ba tunda ya san ba ta sallah. Har kusan 10:30 tana jiran shigowar shi shiru. Waya ta ɗauka ta rubuta mishi saƙo da cewa, "Ya Abba, don Allah ka dawo, ni dai tsoro nake ji." Ya karanta ya yi murmushi a zuciyar shi ya ce, dan ita ya kafe ya yi ɗinkunan, yana son kuɗin don ya sai mata akwati da kayan shafa zuwa kayan ciki. Share ta yi sai kusan 11:30 sannan ya tashi tare da sallamar yara. Haka nan ita ma sai da ya haɗo mata doguwar rigarta ta shadda wadda dama an riga an yi sirfani a jikinta. Ɗakin Bishira ya soma leƙawa, bacci ya ɗauke ta sosai. A gefen gadon take da alamun bacci ya zo mata ba cikin shiri ba. Abba ya yi murmushi tare da cewa, "Wa ya faɗa miki ana cin bashin bacci? Ina zaton matar nan jiya bata rintsa ba. Yau gashi ya zo ba shiri har ya gyara mata kwanciyarta, ita ma 'yar ya gyara ta, amma Bishira bata farka ba." Don haka ya kashe mata wuta ya fito. Ya so kashe injin amma garin da zafi, gashi basu kawo wutar NEPA ba. Gidan ya rufe ya zo tura ƙofar Ummi da ta rufe. Ƙarar ƙofar ne ya farkar da ita amma bata motsa ba. Tun daga ƙofar ya tsaya yana kallon ta can tsakiyar gadon ta kwanta bata ɗora kanta saman fulo ba. Amma tana manne da fulo ɗaya a ƙirjinta. Fuskar ta yake kallo. A jikinta ta ji kallon ta yake. Kusan minti 4 sannan ya ajiye ledar hannun shi. Shirin bacci yake amma ya kasa daina kallon ta. Shi kanshi yana mamakin wannan jarababben son da yake ma Ummi. Duk da dakewar da yake don kada ya ba da kanshi, amma sai ya dinga jin wani abu yana fuskar shi. Tamkar ya fito mata da zallar son shi gare ta. Tsoron shi in ta gano ƙila ta raina shi. Kaɗan kaɗan takan buɗe ido ta saci kallon shi. Sai da ya gama komai a tunaninta ya kwanta a gadon, amma sai ta ga ya ɗauki fulo ya kwanta a kan kujera. Haka suka rayu har tsawon sati ɗaya. Ranar ya bar ɗakin Ummi, ranar kuma ta soma sallah. Ita ko Bishira satin nan ta yi shi ne tamkar mahaukaciya sabon kamu. Ranar kuma da Abba ya dawo ɗakin ta bata rintsa ba, shi ma bata bar shi ya rintsa ba. Daga bisani dole ya bar ɗakin ya koma falon ta ya kwanta. Haka gidan ya ci gaba da kasancewa. In Abba ya fita, Ummi ba ta da sauran sakewa saboda zagi da habaicin Bishira. Wani sa'in har da ƙawayenta ko maƙota 'yan jam'iyyar ta shigo su yi ta yi wa. Su shigo su yi ta yi.
Ummi ba ta kula su. Duk abin da Bishira za ta yi ba ta kula. Ita duk ba wannan ne damuwarta ba, damuwarta yadda Abba sam ya ƙi nuna sha'awarta gare shi. Duk da ya san tana sallah. Haka nan duk lokacin da kwanan shi ya juyo kanta sai dai ya jefa fulo akan kujera ya kwanta. Ta kasa gane ma'anar. Tun tana jin daɗin yadda bai neme ta ba saboda tsoronta da take har ta dawo ta soma jin haushi, ita ma fa mutum ce cikakkiya mai lafiya. Sannan tana kwana ɗaki ɗaya da sankacecen abun son ta, yaya ba za ta damu ba. Sai dai ta yi wa kanta alƙawarin a yau in za su shekara a haka ba za ta taɓa yi masa tallan kanta ba. Ma'ana ba za ta kai masa kanta ba, sai dai za ta yi masa ƙyale-ƙyale ta ga ƙarshen girman kai. Ta ƙosa su haɗu da Fati don ta ba ta saƙon ƙananan kaya ta siyo mata, don ta ba ta labarin cewa ta kwashe su a Wambai. Kwananta 10 ta soma girki, duk tsawon kwanakin nan abincin siyarwa da na Umma suke ci, domin Bishira ta ƙi dafa abinci. Ranar da za ta fara girki ta haukata gidan da ƙamshin tuwon shinkafa miyar shuwaka. Ta san Abba na son tuwon shinkafa. Tun kafin ya dawo ya mata waya ta aika shagon shi. 'Yan shago sun ci suna santi. Haka nan ya gayyaci abokansa ƙofar gida ya shimfiɗa musu tabarma suka ci tare da lemon zoɓo da kunun aya. Ga nama ya wadata a ciki. Abba ya ji daɗin yadda abokan suka yi ta santi. Safiyar ranar kuma kunun gyaɗa ta musu da ƙosai. Duk wannan abincin da Ummi ke yi, Bishira ko a harshenta ta ƙi ci. Cewa ma ta yi ita kowa fa ya yi girkinta don ba za ta ci abincin Ummi ba, kuma ba shegiyar da za ta yi wa girki. Hakan ya yi wa Ummi daɗi. Dan nata ganin ta bakin tsohuwa ce da ta ce ko ƙwai Bishira ta dafa shine daidai a cikin ɓawo to ba za ta iya ci ba bare wani abinci. Sun zauna tsawon wata ɗaya a haka Ummi ba ta taɓa leƙa ko ƙofar gida ba. Tana kewar ummanta, gara ma tsohuwa duk ranar Juma'a in ta dawo masallaci takan biyo gidan ta ga takwararta. Ɗakinta Abba yake, ya gama karyawa ya shirya zai tafi aiki. Ummi ta kalle shi tana son tambayar zuwa gidan Umma tana jin tsoro. Ya dube ta, kamar kina son cewa wani abu ko? Ta ce am, dama ina so in je gida in gaida su Umma. Ya juyo ya dube ta, suka haɗa ido gabanta ya faɗi. Ta sunkuyar da kanta, ya ce a'a. Ta ɗago ido ta kalle shi. Wani ƙunci ta ji a ranta. Ga matar shi nan yini take garari a layi ba ta ko tambaya, amma ita ta tambaya shi ne ma zai hana ta. Ya ɗauki jakar shi, ta miƙe ta raka shi har tsakar gida tare da yi masa addu'ar Allah ya tsare. Yini ta yi da takaici, dama haka mata suke ji an hana su zuwa unguwa. Daren ranar zai koma ga Bishira, don haka bata san dawowar shi ba. Tana kwance kan doguwar kujera tana karanta littafin Hausa. Na leƙa muku ko zan ga sunan littafin amma ban gano muku ba. Ƙamshin turaren shi ne ya sa ta san ya shigo, don littafin ya ɗauki hankalinta. Ta amsa sallamar da ya sake yi tare da miƙewa zaune. Yana sanye da ƙananan kaya tamkar wani ɗan saurayi. Ya yi kyau a idonta kamar ta rungume shi. Ta ce sannu da zuwa. Ya ce yauwa. Ɗauko mayafinki mu je. Ta zura takalmi bayan ta goge sannan ta ciro mayafi, ya ce a'a, ɗauko hijabi. Ta maida ta ɗauko hijabi ta fito sannan ya kulle ƙofar. Sai da suka fita waje sannan ya dube ta. Hannu rabbana za ki je musu? Ta ce yaya Abba, to ni ba ni da kuɗi ai. Suka bi ta wani supermarket suka sai sabulai da turare. A ƙafa suke takawa sannu a hankali suka jero. Duk da cewa ba wata hira suke ba, Abba ne yake amsa waya jifa-jifa na jama'a masu son shi. Tun daga nesa suka hangi mahaifansu suna cin abinci a inda suka saba. Alhaji babba da ƙarami. Cikin zumuɗi Ummi ta ce yauwa ga su Alhaji. Ta ce haka za ki je musu da rawar kanki ko? Cikin shagwaɓa ta ce wane rawar kai na yi to ni yaya Abba? Ya ce na gani kina yi kamar za ki kwasa da gudu. Kafin ta yi magana sun iso gurin, dukkansu suka zube a kan tabarma daga gefe. Abba ne ya soma cewa sannunku Alhaji. Alhaji ya ce a'a, ku ne? Alhaji ƙarami ya ce uwata har da ke? Ta ce i, ina yininku? Suka ce lafiya lau. Alhaji ƙarami ya ce uwata kuna nan lafiya ba wata matsala ko? Ta ce ba komai Alhaji. Ya ce to Allah ya yi maku albarka. Ya azurta ku da 'ya'ya masu albarka waɗanda kuma za su bi ku. Abba ya ce amin. Suka haɗa baki da Alhaji babba. Alhaji babba ya ci gaba da cewa Abba ya haƙurin shirmen Ummi kuma in ce dai ba wata matsala. Abba ya kalle ta, mun gode Allah Alhaji, amma ba wata matsala. Ummi ta miƙe da zumuɗi bari a ƙarasa. Tun daga soro take ƙwala ma Umma kira. Umma ta ce a'a, muryar wa nake ji haka? Ummi ta shigo da gudu ta cakume Umma. Tsohuwa ta fito tana faɗin lale. Ɗakin tsohuwa ta soma shiga suka gaisa sannan ta dawo ɗakin Umma.
Sun gaisa, Umma ta sake mata nasiha. Ummi ta ce, "Ummi, ni matsala ta ɗaya matarsa. Kullum sai ta yi min habaici tana zagi na. Wata ranar har da ƙawayenta." Ita ko Bishira gidan su Umman Bashir ta tafi da kuka wiwi. Abba ya mata duka kan sun taka haƙƙinta sun fita ranar girkinta. Ta yi magana Ummi ta mata tsaki, shi kuma ya zo ya hauta da duka. Umman Bashir ta ce, "Duka, duka akan Ummi? Tabɗi, tashi mu je gurin waɗanda suke ɗaure masu gindi." Umma na ƙoƙarin shiga ɗakin Alhaji ta ji sallamar su. Gabanta ya faɗi, ta amsa tare da dawowa baya. Sahura ta ce, "To Suwaiba, abin da kuka shirya ya soma tasiri. Abba ya yi wa Bishira shegen duka saboda 'yarku." Umma ta ce, "Haba Sahura, yaya kike irin wannan maganar? Mu ne za mu sa Abba ya cutar da iyalinsa? Sahura, ki yi nazari." Alhaji ya fito, "Me ya faru ne nake jin hayaniya?" Suwaiba, Umma ta ce, "Oho." Sahura ta ce, "Bishira, faɗa musu." Nan Bishira ta shaida musu yadda ta tsara ma Umman Bashir. Alhaji ya ɗaga waya ya kira Abba. Abba yana ɗagawa Alhaji cikin zafi ya ce, "Abba, maza ka zo yanzu duk inda kake." Abba ya ce, "To Alhaji." Ummi ta miƙe, "Zan bi ka, tsoro nake ji ni ɗaya." Cikin zafin rai ya ce, "Abin da kike tsoro ya cinye ki." Ya fita fu. Cirko-cirko ya same su a tsakar gida, sai muryar Sahura kake ji tana rashin. Alhaji Ƙarami ya dawo gidan sai ya jiyo muryar Sahura a can gidan, ya nufi gidan, don haka kusan tare suka shiga gidan da Abba. Alhaji cikin ɓacin rai ya faɗa Abba da faɗa. Abba bai katse shi ba har sai da ya kai ga tambayar shi cewa me yasa ya yi mata duka. Ya ce, "Ban yi mata duka ba Alhaji, marinta kawai na yi." Umma ta ce, "Mari kawai ne Abba?" Alhaji Ƙarami ya ce, "To kan wane dalili ma za ka mare ta?" Abba ya koro musu komai ya ƙara da cewa, "Wannan har za ta ce an mata tsaki, za ta yi duka, ni wani irin zagi ne bata min ina haƙura da darajar iyayenta?" Ya nuna ta, "Wallahi in kika kai ni bango za ki koma gidanku, don ba zan iya ba, na gaji." Nan kuma sa Alhaji suka shiga bashi haƙuri, ita kuma suka bata rashin gaskiya. Sai dai duk da haka Umma ta yi masa faɗan kada ya sake ɗaukan Ummi ranar girkin Bishira ya fita da ita. Ya ce to. Umman Bashir ta ja Bishira, "Zo mu je, ai dama na san ba za su ga laifin 'yarsu ba. To wallahi marin da ya miki ki tabbata bashi ne, ko nan da yaushe ne ki rama shi kan Ummi, in ba haka ba duk da ba ni ce uwar da ta haife ki ba sai na tsine miki." Alhaji Ƙarami ya ce, "To ƙatuwa mara lissafi, ke dai kin ji haushin rayuwarki. To ki sai ranar da ta rama duka akan Ummi, ni kuma akan ki zan rama wa Ummi in ga ta tsiya." Alhaji Babba ya ce, "Kada kai ma ka zama su mana Aminu."